Gwamnatin Najeriya za ta baiwa kowace jiha Naira biliyan 5 don rage raɗaɗi. Amurka ta tura sabuwar jakadiya zuwa Jamhuriyar Nijar. Majalisar Tattalin Arziki za ta yi aiki da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya. Hukumar DSS ta bankaɗo shirin kai wa jirgin ƙasa hari.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum masu kallo da sauran tashar Fara'a TV, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniya na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Gwamnatin Najeriya ta amince da baiwa kowace jiha Naira biliyan 5 domin sayen kayan abinci don raba wa talakawa a jihohi a matsayin kayan rage raɗaɗi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tattalin arzikin da aka gudanar a fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja. Matakin na zuwa ne mako guda bayan tashin gwauron zabi da farashin kayan abinci suka yi a ƙasar da kusan kaso fiye da 20 cikin 100 a cikin shekara 18, lamarin da masana ke dangantawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Gwamnan jihar na Borno ya ce gwamnatin tarayya ta baiwa kowace jiha tirela 5 ta shinkafa domin rabawa a jihar. Zulum ya ce gwamnoni za su sayi buhun shinkafa 100,000 da na masara 40,000 da kuma takin zamani domin rabawa al'ummominsu don taimaka musu wajen rage raɗaɗin tsadar rayuwar da suke fuskanta. Tun da farko dai sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya ce an baiwa jihohin ƙasar 36 tirela 100 na taki da tirela 100 na hatsi a matsayin tallafin rage raɗaɗin. Mr. Akume ya bayyana hakan ne a lokacin bikin ƙaddamar da tallafin tarihin Edwin Kells. Ana sa ran ba da jimawa ba sabuwar jakadiyar Amurka a Nijar za ta fara aikinta a Yamai, babban birnin ƙasar. An ɗora wa Caitlin Fitzgibbon jagorancin tawagar Amurka a Nijar lokacin da mataimakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vedant Patel ya bayyana a matsayin lokaci mai matuƙar muhimmanci. Ana kuma sa ran jakadan za su haɗa kai da ƙoƙarin gwamnatin Amurka wajen magance juyin mulki da kuma tallafawa Amurkawan da suka maƙale a Nijar. Mr. Patel bai fayyace lokacin da sabon wakiliyar za ta fara aiki a Nijar ɗin ba, to sai dai ya shaida wa manema labarai a ranar Laraba da ta gabata cewa tafiyar zuwa Nijar ba zai nuna wani sauyi kan yadda gwamnatin Amurka ke ganin juyin mulkin da sojoji suka yi ba. Ya ce Amurka ta jajirce wajen inganta tsaro, kwanciyar hankali da dimokuraɗiyya a yankin Sahel. Mr. Fitzgibbon jami'ar diflomasiyya ce da ke da ƙwarewa sosai wajen yin aiki a Afirka. Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da ita a matsayin jakadiyar Nijar a ranar 27 ga watan Yuni, kwana ɗaya bayan juyin mulki a ƙasar. Nijar ta kasance ba tare da jakada a Amurka ba tun a watan Disamban shekara ta 2021. To a nan kuma Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Najeriya ta ce ta ɗauki wani mataki na tunkarar matsalar cire tallafin man fetur a ƙasar, inda ta kafa wani kwamitin wucin gadi. Babban manufar kafa kwamitin ita ce fara tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na jihohi daban-daban don samun mafita. A yayin taron majalisar karo na 136 a Abuja ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne aka yanke shawarar kafa kwamitin. Kwamitin ya ƙunshi shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak da gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC Hope Uzodinma na jihar Imo da shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP Bala Muhammad na jihar Bauchi da gwamnan jihar Abia Alex Otti. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ke gargaɗin hukumar da ke kula da sufurin jirgin ƙasa ta Najeriya cewa 'yan bindiga na shirin katsa kai hari daga kowane lokaci a layin dogo da ya haɗa Kaduna zuwa Abuja. Babban daraktan hukumar ta DSS reshen babban birnin tarayya Abuja, RN Adefemi, cikin wata wasiƙa ya ce an yi wannan gargaɗin ne domin ɗaukar ƙwararan matakan tsaro a kan wannan hanya, kana ta bayar da shawarwarin da suka dace a ɗauka. Wasiƙar ta ci gaba da cewa bayanan sirrin da aka samu sun tabbatar da wannan shiri na kai mummunan hari daga kowane lokaci a yanzu. Ya ce maharan na shirin amfani da irin salon da suka taɓa bi a baya wajen kai harin, inda suke shirin kai wato kaiwa tare da sace fasinjoji domin neman kuɗin fansa. Daga cikin matakan da hukumar ta nemi a ɗauka sun haɗa da amfani da jiragen sama domin shawagi a wurare domin lura da abubuwan da ke je su dawo, wanda ya haɗa da gudanar da sintiri a kan hanyar da kewayenta. Haka kuma hukumar ta DSS ta nemi a samar da ƙarin jami'an soji da 'yan sanda don gudanar da binciken jama'a da ababen hawa da wato da baza jami'an tsaro a dazuka, haɗi da samar da na'urorin sadarwa ga jama'a na wato ga jami'an sintiri na 'yan sanda, da kuma samar da wata tawagar 'yan sandan ko ta kwana waɗanda aikin su shine kai ɗauki ne na gaggawa a lokacin buƙatar hakan, tare da samar da tsarin tattauna bayanan sirrin da suka shafi tsaro a tsakaninsu. Wasiƙar ta ci gaba da cewa duk da yake wannan bayanin da aka yi hasashen afkuwarsa ne bai fito fili ba, amma zai iya jefa fargaba sakamakon neman samar da tsaro da wato tsaron dukiya da ayyukan jama'a da ke zirga-zirga a kan wannan hanyar, inda hukumar ta nemi kada a ruruta wato labarin har ya zarce yadda aka bayyana shi. Kazalika hukumar ta DSS ta ce yin wannan gargaɗi a kan lokaci na da manufar kaucewa maimaita abin da ya faru da farko ne, inda aka samu munanan hare-hare harin da ya kai ga wasu fasinjoji sun rasa rayukansu, kana wasu suka jikkata, baya ga yin garkuwa da wasu da 'yan bindigar suka yi na tsawon watanni kafin su kai ga samun 'yanci bayan biyan kuɗin fansa. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman jami'in da ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da taimakawar Aisha Mustapha Gusau. Ni da ni karanto, Nura Muhammad, ke cewa sai an jima.